Idan ba kya so mijinki ya maki kishiya, to ki daure ki kalli wannan asirin. Wannan asiri ne na hana kishiya. Eh, wannan asirin akwai mutane daban-daban da suke tambayar mu mu kawo kalar wannan asirin, ba mu samu dama ba sai yanzu. Wannan asiri ne na hana kishiya. In kina son ya zama mana mijinki bai ƙara aure ba, saboda ta iya yiwuwa mijinki mutum ne mai yawan aure-aure, ya auri waccan ya auri wannan, ko kuma mijinki yana da gane-ganen mata da ya ga waccan ta burge shi, wannan ta burge shi. To wannan asirin in dai kika aikata shi, zuciyarsa za ta tsaya cir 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 kamar yadda dutsen Uhud yake a tsaye guri ɗaya baya motsawa ko gezau baya yi. To haka zuciyar mijinki za ta tsaya, ko gezau zuciyar mijinki ba za ta ƙara yi ba. In dai kin aikata wannan asirin yadda kika ji mun yi bayanin shi. Saboda akwai mata masu bala'in kishi wanda ba sa so a ƙara musu aure. Akwai kuma wani za ka ga mijin yana yawan aure, ya auri waccan ya saki, ya auri wannan ya saki, ya auri wannan. To kawai sai aka yi sa'a ke ma ya aure ki, to ki daure ki aikata wannan asirin mai albarka, za ki sha mamaki kuma duk da babu abin mamaki a lamarin Ubangiji. Amma za ki yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai. Yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na hana kishiya. Idan kina so mijinki daga ke ba zai sake yin wani aure a rayuwarsa ta duniya ba, sai dai a aljanna in an ba shi matan aljanna. Amma dai a wannan rayuwar ta duniya, in dai kina son a ce yau mijinki bai ƙara aure ba, ba zai ƙara ganin wata ƴa mace ya ji ta burge shi ba in dai ba ke ba. Wata ƴa mace ba za ta ƙara ganin shi ta ji ya burge ta ba in dai ba ke ba. To ku daure ku aikata wannan asirin. Eh, in dai asiri ne mutum in a ce duk wata sai ya yi aure, ƙarshen aure, in duk wata sai ya yi aure, in kika aikata wannan asirin, daga ranar har abada zuciyar shi ta mutu, ya daina ganin mace ta burge shi, mace ta daina ganin shi ya burge ta. Daga ke sai ke, daga ke sai 'ya'yanki har abada a dai wannan rayuwar da muke ciki. Wannan asiri ne mai matuƙar ƙarfi da fa'ida, kuma ba mu ba da wannan asirin wai don wata ta aikata domin ta ƙuntata ma wani ko ta cuce shi ba. Mun yi shi ne saboda kare mutunci da kuma kare zamantakewa. Ana samun shekararren ɗan akuya guda ɗaya, shekararren ɗan akuya guda ɗaya, sai a karanta lazumin ya ja'ibu, ya ja'ibu, ya ja'ibu ƙafa 12,000. Sannan sai a karanta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in shi ma ƙafa 12,000. Sai a yi bismillah, bismillah 12,000, sai a yanka wannan abin yanka, sai a sadaukar da shi.
Alamar subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing, muna godiya.